Lahira ga baki ɗaya.
Amin.
Amin.
Kuma Allah ya ji kan ma'aifa.
A su mutanen Azare.
Kuma ina miƙa gaisuwa ta a shugaba Kashim Tinubu, shugaban ƙasa, dan Allah ya ji tausayin talakoki, ya jinjina wa mutanen Azare saboda sun ba da gudummawa sosai da sosai akan tafiyan da zan je wajen shin taya shi da farin ciki.
To masha Allah, mutanen Azare kuma suna godiya.
Alhamdulillah. A bisa wannan dalili nata, ga ta nan Fatin Dambu ta miƙa saƙon godiya, gaisuwa, jinjina ga mutanen Azare Katagum, Bauchi State. Ta ce al'ummar yankin Katagum Azare sun yi ainihin tagomashi a gare ta, 5, 10, 20, kai har da 5,000 isama. Sun bata matsayin gudunmawar abinci, abin sha, domin ta niki garinta zuwa Abuja, Najeriya. Babu shakka intanet ikon Allah tana miki fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare hanya, ya bada nasara da sa'a da biyan buƙata. Fati, ƙarshe me zaki ce dangane da kasancewarki a wannan condition? Ra'ayin kanki ne ko saki akai, burinki ne ko kwa cikar?
Gaskiya burina ne. Tun kafin nan a ci zaɓe na ɗauki alkawari a raina, in Allah ya sa Tinubu ya ci zaɓe sai na yi tattaki daga Yobe zuwa Abuja. Kuma sai Allah ya kawo lokacin addu'a ta, Allah ta karɓu. Shi ya sa ni kuma bana so in nuna gazawa ta. Shi ya sa kun ga na tashi na ci to he na ji. Inda yardan Allah.
To Ubangiji Allah ya tsare hanya, Allah ya tsare ki, ya raba ki da dukkan sharri.
Yanzu dai gashi nan ta fara tafiya daga Yobe State ta zo Azare.
Kuma wanda suke taya ni da addu'a, wanda masu mun addu'a su ma Allah ba su duniya da lahira gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Na gode sosai 100%.
To masha Allah, Fatin.
To Fatin Dambu, Ubangiji Allah ta'ala ya kiyaye hanya.
Yanda ta ci gaba da tafiyar ta Ta ɗora.
Ga wani ma ya ba.
To ga wani bawan Allah ma yanzu yanzu nan ya danƙa mata ₦500 a matsayin ta sha ruwa a hanya. Babu shakka Fatin Dambu ta burge 100%. To Fati, Allah ya kiyaye Fati. Allah ya kiyaye, ta nufi Abuja, Allah ya tsare hanya. A dawo lafiya, Allah ba da nasara.
Allah ya tsare.
Mun gode.
Je ta dawo da motocinta.
Yawa.